Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata kashi na 19 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A jikin gadonta ta tsaya bayan ta maida alkyabbar tata ta juya baya saitin ƙofar shigowa. Bata daɗe da tsayuwa ba ta ji ƙwanƙwasawarsa lokaci ɗaya da shigowa. Hajiya Zaliya ta faɗa mata kada ta bari ya mata sallama, zai kira Aminci, kuma hakan zai iya ɓata aikin su. Da ta ji shigowarsa ta bayyana yadda za su haɗa ido cikin ido a lokaci ɗaya. Ya turo ƙofar da ƙaramar sallamarsa wacce bata kai ga cika ba, Laila ta yi saurin juyowa. Lokaci ɗaya tana yaye hular alkyabbar da ke kanta. Lokaci ɗaya tana kallon Suleiman ɗin wanda suka haɗa ido huɗu a lokaci ɗaya. Gabansa ne yanke ya faɗi kamar a cikin majigi ko shirin wasan Hausa. Ya ga Laila tsaye tana mai murmushi, kamar ya ga wata halitta mai daraja da kima a wajensa. Haka ya ji. Hatta leda hannunsa sai da ta suɓuce kamar wani gaula, haka ya washe mata fararen haƙoransa. Yana jifanta da murmushin da take jifansa. Ganin haka ya sa ta fara takuwa gabansa cikin takunta na taƙama da isa. Tana zuwa gaban shi ta ƙure shi da kallon ƙauna da soyayya. Shi ma kallonta yake yi kamar an mai gafara. Yana ji in ya daina ganinta kamar zai iya mutuwa in ta matsa daga gabansa. Cikin laushin murya ta ce, "Sarakina." Kamar tana sarrafa bakin nashi haka ya ji ya ce, "Laila ta." Jin haka ya sa bata yi wata wata ba ta rungume shi lokaci ɗaya tana riƙo hannunsa na hagu. Ta mulka mai turaren da ke hannunta. Kamar wani abu ya gifta mai haka ya ji a cikin ƙirjinsa. Duk duniya Laila ce duniyarsa, ita yake ji kuma yake gani. Ba gaddama shi ma ya ƙanƙame ta cikin fita hayyaci yana faɗin, "Laila ta, kada ki rabu da ni, in kika bar ni zan iya mutuwa." Laila daɗi kamar zai kashe ta tana ƙanƙame da hannunsa. Tana ƙara goga mai turaren nan tana faɗin, "Ba zan taɓa barin ka ba har abada sarakina. In dai za ka riƙa jin magana ta kana bin duk abin da na ce." Da sauri ya ɗago ta daga jikinsa, bata ankara ba ya zube a gabanta yana faɗin, "Ki isar da umarninki, ni Suleiman kamar bawanki ne. Umarninki kaɗai nake jira." Tana ƙayataccen murmushi ta ɗago shi tana faɗin, "Ka ciyar da ni daga hannunka mai albarka." Jikinsa na rawa ya ɗauko ledar da ya yar a ƙasa. Gabaki ɗaya da ledar da komai ya haɗa ya ɗauka. Sai saman gado suka yada zango. A kan cinyarsa ya zaunar da ita yana cire sala-salar kaza yana bata a baki. Sai da ta ƙoshi ya ɗora mata da madara, sannan ita ma ta shiga bashi yana ci yana kallon ta. Kamar a cikin kallon nata zai samu wani sukuni a zuciyarsa. Zafi yake ji a jikinsa kamar in ya daina ganinta ko dariya mutuwa zai yi. Yana ji in har ya ɓata mata kamar zai sare naman jikinsa ne. Bin umarninta kamar shine abu mafi salama da zai iya yi a wannan duniya. Kamar raƙumi da akala, ba kunya ba komai Laila ta riƙa nuna mai soyayya. Domin kuwa ita take ma juya shi. Laila ita take tafiyar da shi ba kunya ba tsoron Allah, take yin komai kamar ba budurwa ba. Haka ta sa Suleiman shi ma kafin ma ta ce ya riga yayi, domin umarninta yake jira. Ba sallah ba salati ba komai. Hakan nan Laila ta je ma Suleiman. Duk da dai ta kawo mutuncinta, amma mutuncin nata ba wani cikakke ba, da rauni a cikinsa. Dama wannan kwanciyar ita ce makarin aikin bokansu. Shi yasa a lokacin da abin ya faru Sunaima ta ji a jikinta. Lokacin ta gama karatun Alƙur'ani kenan, ta yi addu'a ta kwanta. Kafin bacci ya kwashe ta, ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ta furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da ta faɗa hakan sihirin ba zai yi aiki a kanta ba. Tsakaninta da Suleiman wanda aka haɗa su ya kuskure, ita kaɗai ce a duniyar nan Laila ba za ta iya mallaka ba. Sannan in tana gaban Suleiman Laila bata isa ta mulke shi ba. Ita ɗin kamar makullin warware matsalarsa ne, ita ɗin kamar zanen ƙaddararsa ce. A karon farkon zuwan Laila gidan canji ya fara a rayuwar Suleiman. Daga ranar da ta fara waye gari a cikin gidansa a kuma matsayin matarsa, domin a ranar ya rasa sallah asuba, abin da bai taɓa faruwa da shi ba.
In dai yana da lafiyarsa, kowa ya san Suleiman sallah a cikin jam'i ba ta kubce masa. Kullum ya fita masallaci sai 7 safe yake dawowa gidansa. Mai gadi da kansa ya sha mamakin irin ganin fitowar Yallaɓai a daidai lokacin da yake fitowa. Sai kuma daga baya ya yi mai uzuri. Yana da sabuwar amarya, ƙila sun makara ne. Tun bayan da komai ya nutsa tsakanin su da Laila, ya kwanta gefenta yana bacci. Wani irin bacci shi ba na salama ba, ballantana na samun sukuni. Barci ne da bai iya sanin takamaiman yanda yake ji ba. Sai dai yana ji a jikinsa baccin ba na samun nutsuwa ba ne. Shi ba haka yake ba, baya iya dogon bacci mai tsawo. Haka sai gashi yana ji ana ta sallah asuba a masallatai, kamar an zare mai gabaki ɗaya lakar jikinsa, ya kasa motsi. Ballantana ya tashi, sannan kamar an danne bakinsa daga ambaton Allah. Laila kuwa duniya ce ta buɗe mata sabuwa, farin cikinta ya kasa ɓoyewa saman farar fuskarta. Ganin ta cika duka sharaɗin aikin malam, bata samu saɓani ba. Ta san abin da take yi. Ita ta tashi ta taimaka ma kanta ta gyara jikinta, misalin 7:30 na safe ne. Sai a lokacin ta tashi Suleiman, wanda dama yana jin ta kawai. Shi dai gashi nan kamar mai bacci, kamar kuma wanda yake a farke. Miƙewa ya gigice, tunaninsa ɗaya yanda ya rasa sallah asuba. Takaicinsa ɗaya yanda yau zai yi sallah a cikin ɗaki. Kallo ɗaya za ka mai ka fahimci baya cikin nutsuwarsa. Haka ya wanka ya fito ya je ɗakinsa ya sauya kaya. Amma Laila hana shi ta yi, shi kuma ai baya son yi mata gaddama, yasa dole ya zauna. Ita ta fita ta je sashin nashi ta ɗauko mai kayan da zai saka. Sannan ya saka ya sallah. Yana sallamewa ya zauna da niyyar istighfar, Laila ta hana shi. Ta ƙara kanene shi suka koma bacci. Kamar wani mara aikin yi. Yana so ya ce mata yau zai je wajen aiki. Duk da ba da wuri zai fita ba yau Lahadi. Amma ai bai kamata su nane wa juna ba har wannan lokacin. Sam abin ba tsari. Sai dai ba zai iya furta ko kalma ɗaya ba saboda Laila. Haka kurin yake ji in ta nesa da shi akwai matsala. Sanin Lahadi ne ranar, ba wanda ya damu da rashin ganin fitowar Suleiman. Kuma ga sabuwar amarya yasa aka yi mai uzuri. Saifullahi ma sai wajen 10 ya isa kamfanin, yana zuwa ofis ɗin Suleiman ya fara zuwa. Zai ɗauki wasu takardu saboda gobe suna da zama na biyu. Da Dasuki Ventures, wanda sai da ya da Suleiman su ɗaga wannan zaman saboda bikin, ya ce ba ruwan shi, a goben za su sake zama. Sakatariyarsa Latifa ce ta fara sanar da shi Suleiman bai zo ba. Murmushi kawai yaransa yana faɗin lalle an samu wajen hutu, amma shi kaɗai a ransa yana tunanin ƙila an jima ya shigo, domin ciwo ne kaɗai da yake yi wa Suleiman raunin da ba zai iya zuwa kamfani ba. Ya san wata amarya bata isa ta hana shi ba. Ɗaukan abin da zai ɗauka ya koma ofis ɗinsa, hankalinsa kwance ya ci gaba da aikinsa. A can gidan Suleiman kuwa su Magajiya ne ke ta kai da kawowa gyaran gidan da shirya dining. Mariya da Marliya suna tare da su a falon ƙasa. Tunda Marliya wajen Magajiya aka sauke ta, Mariya kuma wajen Samira ta sauka. Tun jiya suka baro saman sashin Laila, umarninta ne sai ta neme su. Su kaɗai ke zirga-zirga, ita kanta su nema da ita da yaran ba su leƙo ba. Tana da madara da cornflakes da ruwan zafi a ɗakin ta, shi ta haɗa musu suka sha. Bayan ta yi musu wanka sai suka koma bacci. Tunda yau Lahadi ba makaranta. Ita ma wankan ta yi sai ta sha tea ta koma ta kishingiɗa tana karatun wani littafin Turanci. Na Modakiya akan kiwon lafiya ne. A asibitinsa aka raba musu shi. Lokaci bayan lokaci Suleiman yakan faɗo mata a rai har abin ya dame ta, ta fara tunanin dalilin da yasa zai riƙa faɗo mata a rai. Alhalin ita baya gabanta. Sai dai ta yi ƙoƙarin cire abin a ranta da tunanin ƙila sheɗan ne yake saka mata waswasi da tunanin shi. Amma duk yadda ta so abin ya fita a ranta ta kasa. A karon farko tun bayan aurensa a cikin ranta take son jin ya ya kwana. Wani iri take ji a cikin ranta, haka kurum jikinta ya saki da wani sanyin da ta rasa dalilinsa. Sai ta ajiye karatun ta koma tana hailala a cikin ranta, tana faman kokawa da abin da ke shirin faruwa da ita. Laila da Suleiman ba su suka sako ƙasa ba sai 12 saura na rana. Suka fito tana riƙe da hannunsa.
Yana sanye cikin shadda fara, riga da wando har da hula. Ita ta shirya shi da kanta lokacin da ta je ɗakinsa ta kwaso kusan rabin kayansa zuwa ɓangarenta. Ko da ya gani bai yi magana ba, ita ce ta kalle tana faɗin, "Habibina, nan kayanka za su dawo domin ka riga ka zama nawa ni kaɗai." Kai ya gyaɗa mata domin ba zai iya mata gaddama ba, sai dai kawai ya bi ta da kallo. Sannan take shirya shi ta kalle cikin ƙayataccen leshin jikinta da ta kwalliya da shi da safen nan. Ta ce, "Habibina, za mu sauka ƙasa. Ka tara dukkan ma'aikatan gidanka da kowa da kowa domin ka gabatar da ni." Cikin murmushinsa da ya mata shi tun jiya ya ce, "Yanda kika ce haka za a yi, Lailata." Ido kaɗai ta kaɗa mai, zuciyarta kamar farar takarda. Da safen suka yi magana Hajiya Salame ta tabbatar mata da ta cika sharaɗin kuma ta ga alamun nasara. Hajiya Salame kamar ta saka ruwa a ƙasa ta sha, burinta dama ‘yarta ta zama tauraruwa. Ba za ta yarda bayan ta gama wahalar soyayyarsa ba, bayan an yi aure ta koma tana wahala. Tunda ta san ya auri Laila ne ba domin yana son ta ba. So so ne, amma ai son kai ya fi. Duk yanda za ta so Suleiman, Laila ‘yarta ce, saboda haka za ta fifita muradin Laila sama da nashi. Ta san wace Hajiya Zabba'u sarai a tsaye take, ko da tana son auren Laila da Suleiman ba irin matan da ke zama ba ne. Idanta da komai nata na kan Suleiman, balle tana matuƙar son sa. Da a cikin 'ya'yanta ba za ta yarda wata cikin matansa ta samu yadda take so ba. Tana da iko da taƙama, ta san ta kamar yadda suka san juna. Shi yasa ta nuna mata bariki. Laila za ta yi mulki a gidan Suleiman da zuciyarsa gabaki ɗaya, wanda ko ita Hajiya Zabba'u bata isa ba. Dole sai ta bi Laila in tana son shi ma ɗan nata ya kalle ta da idon daraja. Shi yasa suka sako su karya, daga nan ya gabatar da ita. Sai ta ga ta ina za ta fara kuma. Haka su Magajiya suka zube suna kwasar gaisuwa tare da ganin abun mamaki. Ko a baya Magajiya bata taɓa ganin mai kunya da kawaici irin Saraki ba. Ko lokacin su Naira baya iya riƙe hannunta a gaban su. Ita ma bata bari ko me za su yi sai sun kauce ma idon jama'a. Amma yau Laila na riƙe da hannunsa kafaɗa da kafaɗa kamar za ta shige mai jikinsa. Har saman dining suka isa suka zauna. Samira ta zuba musu abinci. Kafin Laila ta sallame ta ce gabaki ɗayansu su ɓace mata daga gani. Mariya ta je samanta ta gyara a ɓangaren ta da ɓangaren Suleiman. Sai da Magajiya ta ji mamaki domin a iya saninta ita kaɗai ce amintacciya da take gyara sashin Yallaɓai Suleiman tun bayan rasuwar matarsa. Sai dai bata yi magana ba. A karon farko ta ga tarin abubuwan da suka yi matuƙar ɗaure mata kai. Tare suka ciyar da juna har suka ƙoshi. Kana riƙe da hannun juna zuwa falon sama. Kujera mai zaman mutum biyu suka zauna. Suleiman sai kallon Laila yake yi, ita kaɗai yake gani a cikin duniyarsa. Karo na farko a rayuwarsa da ya manta da 'ya'yansa. Abin da bai taɓa yi ba kenan, duk safe sai ya fara ganin su kafin ya fara gudanar da duk abin da zai yi. Laila ce ta kalle tana faɗin, "Habibi na, ka kira su mana." Kai tsaye kira sunan Magajiya da ke kicin tana wanke-wanke. Ta fito jikinta na rawa. Laila ce ta bi ta da kallo a ƙasƙance, dama ai mamma ta mata bayanin duka hadiman gidan. Dattijuwar ta ce mata ita ce amintacciyar Suleiman ɗin. Sai Samira da ta ce ta yi hankali da ita, amintacciyar hajiyarsu Suleiman ce. Sauran hadiman da aka bata kuma bata da matsala da su. Zamanta suke yi, duk za ta gyara musu zama. Yau da safe sai da ya sa gabanta ya faɗi. Sannan ta kira shi Saraki na, ya kalle ta cikin ido ya ce in ta kira shi da sunan Saraki sai ya ji kamar matarsa Sinera ce ta kira shi. Ranta ya ɓaci sosai. Ai ita a tunaninta ita kaɗai ce a duniyarsa. Bai kamata ma masu rai ya riƙa tunawa da su ba, sai da sanin ta, ballantana matattu. Da ta faɗa wa mamma sai ta ce ta daina kiransa da sunan da zai tuna mai da marigayiya matarsa, kada ta ɓata musu aiki. Da wannan shawara ta daina kiransa da Sarakina, ta koma ce mai Habibina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.